Junior, ban yi sallama ba. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu a cikin wannan shiri namu, shirin da muka tattauna da jarumai da ragwage da 'yan tsaka-tsaka, ko da ke an ce wajen ɗan dama ba rago ba ne ko?
A duk wanda kaga ana naushin shi ya wuce rago. Wallahi.
Junior, Wai an ce duk mai buga ba rago ba ne, haka ne?
Sai rago ne mu.
Gaskiya akwai wanda ba ragaye ba, kuma akwai ragaye.
Amma ragon ai duk mai bugawa ya wuce rago.
Masu kallo, assalamu alaikum. Ga alama dai za ku gani tare da hannun hagu na Alhassan ne, wanda ya shiga Inyamurai, ya sa wani katon carbi ne wani kome ne wai?
Koko bota ke.
Ya sa wani koko bota a wuyansa. Shi kuma Junior Shigar 'yan Kano yayi.
To Zakiru na. Zakiru.
Masoya Annabi Haka ne?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asiface ne ba, asiface ne Ali. Ni ba wata ya annabi ba ne. Kai duka duka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin din ma mai amin Allah ina ga ba shi kadai ke da amin ɗin, wanda amin ɗin ma in ya zo
Sai maza Allah. To Alhassan, masu kallo, ga Alhassan dai a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Amfara yau Juma'a, wanda ya daidai da nawa ga wata? 17 ko?
Eh, ma ce ko ne.
A 17 maka duba 17, wanda ya daidai 17 ga watan 10 na wannan shekara, kuma yana fuskantar wani ƙalubale na dambe da zai fafata da Dogon Dogo, mala'ikan Jamawa.
A ina?
Mala'ikan kuda. A ai ni ba ni na faɗa, makaɗa suke faɗa, mala'ikan Kudawa, mala'ikan Jamawa. Gashi ga alamar tun da jin daga jin na ce Dogon Dogo, baran dan auna nauyin sa inji.
Kaji yayi gagam.
Kai kuma akwai Dogon Dan Ladifa, akwai kuma Bahagon Alkawoji. Kai waran dan auna nauyin ka inji. Alasan, gari yan kallo.
Yo, tuwo uku ya ci fa yanzu yanzu.
Abada Allah, sai ka ce sanin gidan kan, sai ka ce sanin gidan kan dai. Ka san sanin gidan kan dai?
Biyar ya ci dan daba shi.
Ka san sanin gidan kan dai tuwo 13 yake cinya. Tuwo 13 ya ce kuma akwai da sanin gidan kan dai ya ce wai idan ya ci tuwo 13 ma an hada masa da katon bire dan 1000 na wai zai ya ce wala ko ruwa ba zai sha ba zai gama da shi. Zaka iya kai?
Shi din a ni ko ni wallahi shinkafa na shan ma na dan sha ruwa, wallahi kalli tumbina da ya kato.
To Alasan, kana Maraban Nyanya, gari yan kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. AKA an fara, ni ne naku Ogon Boye mai sarafi. Ku biyo mu da rafi, in mun zo za mu ba ku kafiya, kar ku manta da mu saboda Allah ya zo da mu, za a yi zamani da mu, ku jira mu a yayin da za a zo a ganda mu. To assalamu alaikum yan kallo. Ni ne naku Ogon Boye.
A wallahi sun ce suna ganin ka yanzu.
To ai na ga bi ne.
Eh, ko bi ne? Ina ɗayan?
Kai dai kawai ka jira ranar da ɗayan da ya fito. In ɗayan ya fito ta ɓaci fa.
To ni ba ina rafi. Ni ne Aliyu Muhammad mai ɗaukar jarida.
Shi ne Aliyu Muhammad, ana nufi da Jarida Man, saboda haka ku kalla zuwa YouTube za ku ga salo da
Wani rafi zaka kai yi mu rafi ɗinka. Yi mu rafi ɗinka. Ka ji to ga yan kallo, ga yan kallo.
Assalamu alaikum al'umma na duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa ba, daga Jamus har Gurma da har Kudawan, na gaida kowa da kowa ba tare da
Da na ce Dogon Ɗan Ladi, da na ce Bahagon Alkawoci, dan Allah ga mun gaskiya, gaban ka bai faɗi ba?
Kai kaga alama ne.
Lokacin da ina sama.
Ba gana.
Ka girgije. A ni ka girgije ba yan kallo ba, ka kalla yan kallo ka girgije musu.
Ya gani.
Ga ka a jihar Nasarawa kuma kana fuskantar ƙalubale. In na ce ƙalubale, akwai mazaji ɓangaren Gurmaɗa wanda suke jiran damun wai Bahagon, wanda suke jiran Junior Ramadan ya duro wannan gari. Ga ka duro, wanda albishir za ka yi wa jama'a?
Gani Allah ya kawo ni, kuma in Allah ya saya da jama'a su kwantar da hankalinsu, za a ba su sako tsake tsake in Allah ya yarda, in Allah ya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alasan, ka kalli bidiyo na Dogon Mai Takwasara, wanda ni da kaina ni na tattauna da shi, ya ce arewa ba kowa.
Kawai kai shiru.
A'a, ya ka kalli, in ka kalli
duka bidiyon ba wanda ban kalla ba, ya ɗaya da ban sani ba. Abu ɗaya ne wanda ya gaya, wanda ni ma da shi nake firawo, da shi nake takama, wanda ya ce Allah ya ce in Allah ya yarda ba ta wuce turmi ɗaya ko na biyu. To kuma ni Allah ke yi, kuma ni ma shi na barma, kuma shi ma ya mika mai. To sai dai kawai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Dan dambe dan ba Ali kawai.
Ogan Boye, a lokacin da muke tattauna da Dogon Mai Takwasara, kafin ma ya ce mun ɗaya da bako ɗaya kuke, Ni na fara faɗa na ce ɗaya ba ko ɗaya kuke da Alasan. Haka ne? Ɗaya ba ko ɗaya ne?
Garanti kuwa.
Wannan damban zuwan kisa ne ko kuma dai ya yi wa 'yan kallo bayani?
Wannan ikon Allah ne kawai.
Ikon Allah ne.
Kawai iko Allah ne ya nashi.
Amma kana gani fansan nan.
Saboda in zaka duba. Naje kawai Allah ne ya nashi, Allah ne ya daura.
Wasu suka ce wai duka ka kai ka faɗi, wasu kuma suka ce a'a, hannu ne.
A haba, ba komai. Ni wallahi dogon dogo ko noshi na bai ba. Ni na je na faɗi, amma menene, haka Allah ya so kisan da za a min kenan. Ko ba haka ba?
Ya ce mun kun yi dambe akalla kusan 15, har yanzu ka kasa ɗauko fansarka.
Ni ba mu yi damba 15 da shi ba.
Haka yake.
To in za ka lissafa ma ne? Nan gidan farko lokacin ma kafin ya fara bige ni. An za ka duba a nan gidan, a damban mu na uku ne ya bige ni a cikin gari. Eh, tun da shi bayan shi sai aka yi, sai muka ƙara damba uku da shi, ka lissafa shida ko? A Kano mun yi damba biyu da shi. A Kano uku ma kenan.
Sai ina kuma?
Shikenan.
Biyar ko shida?
A'a, tara.
Damba tara. To har yanzu fansarka ta kasa ɗauko.
Har yanzu fansana baya tsayawa inda zan Zan yi dambe.
Baya tsayawa.
In zaka duba duk damben da ma da muka yi a Kano, damba ɗaya ne aka ba mu lokaci masu yawa. Aka ba mu har zuwa minti biyu so uku, so biyu. So biyu shi ma aka ba minti 4 duka aka ba mu a damben.
A cikin Gurmaɗa, dogon dogon Mai Takwasara daga cikin waɗanda kake son damba ta haɗa ka da shi na kuɗi ko na kasuwa?
Garanti.
Me yasa?
Saboda me, ina bin shi fansan kisa mana.
To ai bayan shi akwai Bahagon Mai Takwasara, shi ma yana, akwai Bahagon Zayyano, duka suna bin kasa. Me yasa ka fi son damba ta haɗa ka da dogon dogo na kuɗi ko na kasuwa?
Ai yanzu kai tambayan da kamun ina so damba, baka ce me yasa na fi so ba.
Yana ciki. Eh, me yasa?
Eh, yau ce muka iya yana ciki, ina wanda nake so damba ta haɗa mu da shi yana ciki mana. Ai dama su nawa ne? Su uku ne.
Wannan damban da zaka yi damba ce mai tsadar gaske, wanda gaskiya ni ina ganin da a ce zaka bar mun damban ma.
Damban nawa ne?
Kusan 200,000 da wani abu.
Me za su sa mana miliyan 1?
Eh. Ga Bature can zai fafata da garkwancin da miliyan 1 ko?
Miliyan 1. To ya sa mana miliyan 1 su gani, su ma ƙungiyar nan suke.
To ai kaga kullum magana da muke kenan a Alasan, cewa kamfanoni su shigo, yan kasuwa su shigo, gwamnati su shigo. Yanzu inda gwamnati ce ba individual ba, in aka saka miliyan 1 za ba wani.
In suna so wannan abun, ba wai yabon kai ba ko kuma menene ko kuma dan ina alfahari da shi ko menene. Wallahi su samu sulhu tsakaninsu da Kano su gani. Su samu sulhu, a yi sulhun nan tsakani da Kano, wallahi ko mu ko za a cuce mu, wallahi za mu bi kowa yi daidai kan shi. Wallahi in dai ya ce a yi sai an yi, ɗan liti ba, in dai ya ce a yi sai an yi.
Wannan haka.
Ko da kowa yi daidai fa kan shi ne. Mu kawai za mu yi mu, saboda menene, wannan sana'ar da ita muka dogara da ita, da ita muke samu muke rufawa kan asiri, muke taimakawa iyayen mu, mu taimaka mu wa'insu. Ba mu da wani sana'a sai ta zo mana. Allah ya san da Allah ya kawo mana canjin, za mu canza. Saboda menene, kowa duk mai dambe yana ƙudurin Allah ya sa ya bar damben nan ya kama wani sana'a, saboda nan bai ba damba ba aiki ba ne mai formation.
Wai ba aiki wani wanda zai dore.
Aiki na iya kawai na ƙarfi, iya lokaci.
Daga lokacin ƙarfin ka ya
Lokacin ya ƙare, to shikenan. Shi yasa kawai mu dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu yi ƙarshe mai kyau. Allah kuma iyayen gidan mu su ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya sa mu bar sana'ar nan lafiya, mu bar ta cikin ƙarfin.
Kafin in dawo kanka akan wannan damba naka na dogon dogo, bari in je kan Junior Ramadan. Junior Ramadan, Bagon Ali Kawoji ya sha alwashi cewa damban nan da kuka yi da shi wanda ka fita da gudu ka nemi ceto, Shagon Amud ya taimake ka.
Allah da
Ya ce yana taimako, yana alfahari da wannan damban. Kana ganin yanzu idan ta haɗa ka da shi, ya kake kallo?
To ni ma ina roƙon Allah yadda ya bashi dama, ni ma ya bani dama in rama. Ma wuce haka na yadda ya man.
Banda Bahagon Alkawoji, akwai 'yan damba irin su Dogon Ɗanladi na Geza waɗanda ba su damban kila kuɗi. Wa kake gani kana son ɓamɓarewa ɗin nan ya haɗa ka da shi?
Matsoraci ne.
Me yasa ka faɗa haka?
Matsoraci ne mana.
Me yasa?
Ai ina gaya ma, ya ka kai namiji ake sama kuɗi. In baka kai ba to dama in baka da wanda ka ba a sama kuɗi ai ba a tashi. Ai a ce ka zama shege ana so ne a bige. Ai duk wanda kaga ana sa mai kuɗi, buri so ake a bige shi.
Bari an je kan ƙaran ƙara kuma Junior, da kan Dogon Ɗanladi da Bahagon Alkawoji, wa ka fi so kaga an haɗa ka da shi yanzu a wannan ladin?
To ni Dogon Ɗanladi da bige na ban rama ba, na farsan a samu dambe.
Har yanzu dai baka rama ba? Wancan ma haka ce mu.
Eh, har yanzu ban rama ba.
Shi kake so ta haɗa ka?
Insha Allah.
Alasan, bara mu kulle wannan tattauna tamu da albishir a wurinka. Akwai irin su Alhaji Ali Mai Zinari
Ba ya goya marayu.
Wanda ya ban 3,000 in baka. To irin su Alhaji Ali Mai Zinari, me zaka ce musu a irin alkawari ko albishir Irin su Baba na 'Yan Kuzu, irin su kai jama'a dai wanda ba ban ambaci sunansa ba, me zaka ce musu?
Dan kai ma kanka ba za ka iya lissafa su ba.
Ba zan iya ba gaskiya.
Dan ba mu san adadin su ba. Ni kaina ban san adadin su ba, na dai san iya wanda na sani ne. Akwai na ɓoye, akwai na ciki, akwai wanda ba za su taɓa ma zuwa ma ka gansu ba, amma kuma ko yaya suka wuce, ko zancen ka suka yi, komai nasu za su iya badawa sanadiyar ka. To mu kaga ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara taimaka musu, Allah ya buɗa musu.
To Alasan, na san kamar yadda masu kallo suke kallon mu, jira suke kawai ladin nan ta zo. Musamman jamawa suna jin baƙin ciki da zafi na wannan ɗaya ba ko ɗaya ɗinan da kai da Dogon Dogo.
Ai ni ma so nake Lahadin ta zo, amma ka san ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Duk gaggawanka an ce duk tafi saurinka, duk nisan gari akwai na gaba da shi ko?
Wai
To ya ka jira komai, ka san time ne da shi. Kar ka fiye gaggawa, an ce take your time.
Wai an ce wai an ji ka ce zaka biyo jirgin sama. Tu uban kuka da jiniyo a jirgin saman nan?
Jirgin sama? A'a, jirgi muka biyo mana.
Shi ya biyo mota ko shi ma?
A'a, shi ma jirgi.
A kai jiniyo ka ci albarka Alasan.
To ai yaya na ka san duk inda kafa ta taka ni ma
Jirgi muka.
Ka shiga jirgi.
ina iya biyowa in Allah ya yarda.
To yanzu inda mota muka biyo za mu iso tun yanzu ne?
A ni na sani.
Ta ai ba mu iso.
Na sani ko samman ku kai da asusu zuwa ka tawo ƙarfe 3 dare.
Sammako, ai ko sammako muka yi a ƙarfe 4, kai ya zan yin tafiya? Sai dai in tashi tun ƙarfe 6 ko ƙarfe 8 na dare ko 10, a kwana ana tafiya da ni, amma 4n dare in je in ce eh 4n dare asuba ta doko, gaskiya ba zan samu, ba zan iya ma tashi lokacin ba, sai dai irin ƙarfe 7, 8 haka ne zan iya tafiya in dai har na kai kwanan nan na.
Alasan, yan maraba musamman wanda suke zuwa kallon dambe.
Jirgin ƙarfe 1 muka hau, muka hayo ƙarfe 1 muka hayo, ƙarfe 2 da nawa ne na manta muna garin.
Ƙarfe 1? Wai Bahaushe yana cewa wai lokaci ba ƙarya ba ne, haka ne?
Allah shaida lokaci ba ƙarya, ai lokaci ikon Allah kenan.
Eh, lokaci ba ƙarya ba ne. Da wasu ake magana, yau ga Alasan ake magana.
To gobe kuma waƴansu za a yi magana, ba za ka ma ji an yi alasa gogan
Wasu kuma gobe za a yi. Alasan, kamar yadda na faɗa, masu kallon jihar Nasarawa da Neja da Kaduna da dai sauran wurare wanda suke zuwa kallon dambe wannan gidan da Suleja da sauransu da irin su Diye da sauransu.
da Suleja da Amana gida.
Wai me zaka ce musu wannan ladin? Akwai cin uwa fa.
To cin uwa ai su sun riga sun sani ba a baƙi yayi tsoro, kowa baƙi yayi tsoro ba ɗan halak ba ne, shege ne, maso baƙi ya babbaka nashi, mu namu ya riga ya ƙona ɗan fatar dole. Ai wallahi alka mu kana kallon idon mu ka san wallahi zancen tsoro ba in dai haka ga wai wani menene wani kawai ka sa a ranka kawai kaddaran Ubangiji ne, Allah ne ya kawo.
Ba tsoro.
Amma in dai har zan zo dan ba in zo ina jin tsoro in koma gida zama na mana in kama wani abu tunda na fito sana'ata kawai in yi sana'ata.
Gaskiya ne. Wai yan kallo sun ce in yi amfani da wannan dama in taya ka murna na lashe mota da kai wanda aka yi cin kunama kwado, aka yi kwana, aka yi sati kusan nawa ana damban nan. Wasu suka ce wai shagon kwasila kawai faɗuwa ya baka kisa.
Faɗuwa ya ban kisa.
Eh.
Allah ne ya kawo faɗuwan shi saboda shi kanshi ba so faɗuwan yi ba ko ba haka ba, Allah ne dai ni zan ci.
Eh. Eh.
Ka san duk abin da Allah ya ce, kamar in ce ma in ga an ce kun fa kun ta sauka akan ka, to kawai wallahi ko ba kai ko bo ai ba wani ma bokan bokaye. Ai shi ne ubansu uwarsu ka shi a ba wa zai ja da shi, ikon Allah ne fa. Shi fa duk abin da kaga Allah ya baka to ba uban da isa ya canja kaddarar shi.
Mm.
Ba wanda isa ya ce ko me za a yi ko bala'i kai wallahi ko gari guda za a nannaɗo a tattare ma, wallahi ba wanda isa ya canja kaddarar shi. Saboda haka ni kawai ba abin da zan gaya wa masoyana, kamar da nake ta godiya tun da wuri ina ƙara godiya sosai saboda ni ban san adadin iya abin da aka min ba.
Mm.
Kawai dai na ga dai wa'insu sun min amma ban san za ta iya.
Wanda suka baka ɓoye ma kila sun fi yawa.
To ka gani wanda zai zo ba fa wai fa wanda zai zo ya ɗau kuɗi ya baka a gidan dambe shine fa wai masoyinka ba fa.
Mm.
Ko kuma me garanti kuɗi ka fito nema zaka so ka buga wasa ka samu kuɗi wanda zaka sa aljihunka ka taimaka ma iyayenka ka taimaka wa saboda abin da ka fito nema. Amma menene wannan sana'ar tamu da kake gani mugun haɗari ne da ita. Dan a yanzu dai in ba irin sojoji haka ba, ba wanda zai gaya su ne dai suke jeji ko haka yau suna sa ran za a kawo musu hari su mutu yau ko menene.
Mm.
To ba in ka cire wannan ka gaya min sana'ar da ta samu haɗari saboda bin dare abu nan abu menene wayansu sibbu wayansu menene, ka dogara da Allah kawai, ka riƙe Allah ka riƙe komai, addu'an iyaye ta gama.
Gaskiya dambe tana da. Mm. Alasan, lokaci na hararar mu, mutane suna son su ga ka shiga gidan wannan dambe. Duniya rabu da me za ka kulle mun da shi?
To ba abin da zan kulle kawai dai in ce na gaida kowa da kowa.
Ka gaya musu yaƙi ba kama ƙafar yaro.
Wal a ba kai.
A ni jiniyon ne nake gani kamar a firgice yake ba.
A ba da Allah kaga alama ne ka duba riga gani.
To masu kallon mu, ranar Ladi dai za mu iya cewa ni nawa ɗauka ne. Amma idan kai wai ya ce akwai Alhassan Ogan Ɓoye YouTube, A gaya musu.
To baka mun tallan YouTube na ba. Sannan kuma Alasan Ogan Ɓoye YouTube TV. Sunan YouTube ɗina Alasan Ogan Ɓoye TV.
A gaya musu.
Sannan kuma account ɗina na TikTok Alasan Ogan Ɓoye. Wannan account ɗina ya dawo mai 50,000 ɗin nan ya dawo. Na ɗaura link. In ka danna kan link, in ka hau kan link, ka hau cikin account ɗina, link ɗin nan zai kai ka har zuwa TikTok ɗina, har Facebook, har WhatsApp. Akwai number za ka ɗauka, za ka je ko menene za ka same ni. Wannan kuma mai 6,000, mai 11,000 shi ma yana na wancan ma mai 51,000 shi ma yana ƙoƙarin yadda zan yi in dawo da kayana. Saboda ana ta cewa ana mun magana kaza kaza kaza, to ni kuma account iya huɗu nake amfani da shi a TikTok.
To masu kallo, kun ji Alasan YouTube ɗin Alasan inda za ku lemi. Ni ma bari mun tallata hajata. Akwai masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da X wato Twitter kenan, da kuma TikTok. Za ku bibiye mu a YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Haka masu bibiyan mu a Facebook, za ku bibiye mu a shafinmu na Dambe Matatar Gaskiya, ko kuma mu ce Dambe Matatar Gaskiya, ko kuma Matatar Gaskiya TV. Ko ne kuka lalube mu za ku same mu a YouTube, a Facebook kenan. Masu mu kuma a TikTok shi ma Matatar Gaskiya, masu bin mu a X Twitter shi ma Matatar Gaskiya, masu bin mu a Instagram shi ma Matatar Gaskiya. Ƙara gaya musu subscribe da Allah.
Yawwa, ku yi subscribing guys, saboda kun san me ku ne mu, in babu ku ba mu, dan ku muke yi, kuma mun san kuna yin mu 100 bisa ba 100 ba 100 over 100, sai dai mu ce muku ka I like you.
Jino, gaya musu su subscribe.
To.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun zo, sai mun gan ku ranar Lahadi.